أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a irin wannan lokaci mai albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da abin da yake na daidai, ya ƙara mana fahimtar daidai, ya kuma taimaka mana akan aiki da daidai. Bukatunmu na alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana. Bukatunmu na sharri, Allah ya raba mu da su. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kusakuranmu, gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa 'yan uwan musulmi baki ɗaya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala cikin wata aya yake cewa: kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce kowane rai, duk wani abu da yake motsi a ban ƙasa, in dai halitta ce ta Allah, to mai ɗanɗanar mutuwa ne. Sai ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. A ranar alkiyama za a cika muku, kowa za a cika mushi ma'auninsa gwargwadon aikin da ya na alkhairi. Allah zai cika mushi ma'auninsa, ba za a toye masa ma'auni ba, saboda Allah yana da adalci, baya zalunci. Da haka duk wanda ya zo da aiki, Allah zai cika masa ma'auninsa daidai gwargwadon yadda ya zo da aikinsa. Sai Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda Allah ya taimake shi aka yi tankaɗe da rairaya, aka kuɓutar da shi daga shiga wuta, cikin rahamar Allah, Allah shigar da shi aljanna. Ya ce faqad faz, wannan mutumin ya rabauta. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su rabauta. Sai Allah ya ce wamal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Mecece wai a cikin rayuwar duniyan nan in banda rayuwa ce ta ruɗu kuma mai ƙarewa? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya sauko gare shi. A tsari da kuma ladabi yadda Alƙur'ani yake ishara shine duk lokacin da mala'ika Jibril ya sauko, yakan ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna ta girmamawa, baya ambatansa kai tsaye da sunan yanka, saboda haka ayoyi suka nuna. Subhanallazi asra bi abdihi, sai aka ce abdihi, bawan Allah. Wa annahu lamma qama Abdullahi, kaga nan ma Abdullahi, bawan Allah. Ya ayyuhan nabiyyu, ba a ce ya Muhammad ba, ce ya annabin Allah, ya ayyuhar rasulu. Haka Alkur'ani yake ambatarsa da sunaye na girmamawa. Amma wannan zuwar da Jibril ya yi, sai ya ambace shi da sunan yanka, ya ce ya Muhammad. To malaman hadisi suka ce magana tana da zafi. Sai ce da shi aish ma shi'ta Fa innaka mayitun. Ka yi rayuwar da kake so, amma ka sani za ka mutu. Kai tsaye fa abin da mala'ika Jibril ya gaya masa kenan. Ish ma shi'ta fa innaka mayitun. Kaga gatse shine Hausawa suke cewa gatse, wato an masa gatse, ka je ka yi duk rayuwar da kake so, amma dai ka sani za ka mutu. Annabin Allah ake gaya wannan, mala'ika Jibril. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innaka mayitun wa innahum mayitun. Za ka mutu ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma al'ummanka su ma za su mutu. An sanar da kai kenan cewar tun da ka riga ka fito duniya, to fa dole akwai mutuwa, kuma ita muke jira. Wata aya ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Yace ba mu sanya wa wani halitta ko wani ɗan adam kafin ka ya Rasulallah dawwama ba. Da an sanya wa wasu dawwama, da mun iske su annabi Adam tare da mu, su annabi Nuhu duk suna rayuwa da mu, da su duk annabawan nan da za mu iske su. Amma sai Allah ya ce ba a sanya wa wani ɗan adam dawwama ba kafin ka ya Rasulallah. Afa in mitta fahumul khalidun. Yanzu in dai ka mutu Allah ya karɓi rayuwarka, su ne za a bari su dawwama, su al'ummanka? Law kanatid dunya tadumu li wahidin lakana rasulallahi hayyan wa baqiya. Da Allah zai kaddara duniyan nan ta dawwama ga wani rai guda ɗaya kacal, to da annabi sallallahu alaihi wasallam yau yana cikinmu. Amma da yake haka Allah ya yi halittarsa, ya sanya mana wannan ajali wanda yake sananne ambatacce. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratu Tabara, sai ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Iya nan kawai ka tsaya ka duba ka yi nazari. Shi yasa karatu yake da kyau, yake da muhimmanci yan uwa. Wallahi mu yi ƙoƙari mu riƙa ɗan bibiyar ma'anonin Alkur'ani, sai ka riƙa samun sukuni, ka riƙa samun nutsuwa a ranka. Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa, sai ce liyabluwakum, ay liyahtabirakum, dan yayi muku exam, jarrabawa, ya jarraba ku. Kuma ka duba hikima ta Allah da kuma rahama ta Ubangiji. Exam ɗin nan sai ya ba mu mai area of concentration, ya ba mu questions kuma ya ba mu area of concentration. Exam ɗinmu akan me za a tambaye mu ne? Liyabluwakum, don ya jarraba mu. Yanzu muna da exam. Menene questions ɗin? Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Wannan su ne questions ɗin, an riga an baka su. A ciki ne ake son ka yi karatun, a cikin waɗannan area of concentration ɗin ka yi karatu. Man rabbuka wa man dinuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Allah ba zai tashi submitting na amsoshi ba, amsas ɗinka, Sai me? Sai ka kwanta cikin kabari. A nan ne za a yi submitting ɗin answer sheet ɗinka a ga me kai. An baka enough time don ka yi karatun wannan exam ɗin guda uku. Just only three questions. Tambayoyi ne guda uku. Sai aka baka enough time. Yanzu an raya ka rayuwa shekara 40, shekara 50, don kai ta research akan wannan questions ɗin guda uku. Ba za a tashi tattara sakamakon wannan ba sai ka kwanta cikin kabari. Me ka zo da shi a nan za a bincika. Allah ya mana adalci ko bai mana ba? A jami'o'i ai ba wanda zai baka question and answer in ba dai ɓarawo ba. Sai dai ɓarawo ko? Kowa ɗalibi kawai za a ce je karatun abin da aka karantar da shi. Idan ka je ka laluba ka iya karanto abubuwan da ka zo ka yi dace su ne questions ɗin da aka yi tambaya a ciki, kaga sai ka iya amsawa. Amma idan kuma ka samu akasi fa, shikenan. Amma kai Allah ya yi maka gata, ya sanar da kai questions ɗin kuma ya baka amsa at the same time, kuma ya baka enough time yanda za ka amsa wayannan tambayoyi. Don haka abin da muke buƙata, 'yan uwa, shine kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce, "Kun fi duniya ka annaka gharib aw abir sabil." Ka zamto a cikin wannan duniya tamkar kamar bako. Bako duk inda ya je a duniya, ai yana sa ran watan wata rana zai baro inda ya je ɗin ya dawo asalin mazauninsa ko? To haka Annabi ya ce, ka kasance a cikin duniyan nan kamar bako kake. Wata rana za ka bar duniyar, za ka koma asalin inda ka fito. Daga ina ka fito? Daga wurin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce, au abir sabilin, ko mai tsallaka titi. Ko mai tsallaka titi. Mai tsallaka titi yanzu ina ga sukuni? Bai da wani sukuni, jira yake motoci su wuce, ya tsallaka ya wuce, saboda ya ci gaba da tafiya. To kai mai jiran, kai bako ne a gari, kaga za ka ribaci abin da ya kai ka wannan garin ne ka fita. Mu an sha gaya mana ko da muka je Islamic University na Madina, ce ku yi maza ku ribaci abin da kuka zo yi, saboda ku wakilan mutanen ƙasarku ne a wannan ƙasar, ba zama kuka zo yi ba. Ku ribata. Haka malamanmu suke gaya mana, saboda an san ba wajen za mu dawwama ba. To haka ya kamata duk inda bako ya je, to fa duniya ce Annabi ya ce ka zamto kamar bako a ciki. Kaga ya rage gare ka, me za ka ribata don ka kuɓuta a gaban Allah? Shine sai ka duba. Ibnu Umar yake cewa, "Idza amsaita fala tantaziru sabah, wa idza asbahta fala tantaziru masa." Idan ka waye gari lafiya lau, to kar ka yi tunanin fa za ka kai yammaci. Ka ɗauka wai aikin da ya kamata ka yi yanzu, ce bari sai an juma, ko tubar da ya kamata ka yi yanzu, ce sai an juma, ko wani aikin lada da aka kwaɗaitar da kai, bari ka kai an juma. To wa yake da an juma in ba Allah ba? Babu wanda yake da an juma sai Allah. Sai ya ce, "Fala tantazirul masa, wa idza amsayta fala tantazirus sabah." Idan ka kai yammacin ma lafiya, to kar ka yi tunanin za ka wayi gari kuma lafiya. Sai ya ce, "Wa khudh min sihatika limaradika." Ya ce, "Wa min hayatika limautika." Ya ce, ka ribaci lafiyar da Allah ya ara maka, saboda watan wata rana za ka wayi gari ba lafiya. Shi Allah da ya ce, "Alladhi khalaqal mauta wal hayata" ɗin nan, ai sai ya kawo wasu abubuwa guda uku wanda ɗan adam ba ta inda zai fita daga cikinsu, ba ta inda zai kuɓuta. Da ya yi rayuwa, Sai ya sanya a cikin rayuwar akwai rashin lafiya. Ɗan adam duk yadda ya kai watan wata rana sai ya ji bai da lafiya. Ƙaddara ma bai da babu rashin lafiya, to sai Allah ya ce akwai tsufa. Bai yi rashin lafiya ba, ƙyale shi, babu wani ciwo da yake damun shi, amma watan wata rana fa zai tsufa. To ƙaddara ma bai tsufa ba, babu rashin lafiya, babu tsufa, sai me? Dole ya mutu. An gane da kyau? Dole ya mutu. Bari in baku wata kissa ta Suleiman bin Abdulmalik. Suleiman bin Abdulmalik sarki ne cikin sarakunan duniya na da. Sa'ala aliman min ulama'i salaf yuqalu lahu Abu Hazim. Shi Suleiman ya tambayi ɗaya daga cikin wasu manyan malamai magabata. Mecece tambayar da ya faƙala ya Aba Hazim, ma lana nakrahul maut. Sarki ne fa cikin sarakunan duniya yake tambayan ɗaya daga cikin malamai, ke cewa ya Aba Hazim, wai me yasa muke ƙin mutuwa ne? Me yasa muke tsoron mutuwa? Da yake malami ne ya karanta shi, buɗan bakinsa sai ce li'annakum ammartum duniyakum wa kharrabtum ukhrakum fa antum takrahuna an tantaqilu min al-umran ila al-kharab. Yace da shi, ya kai mai girma sarki, ai abin da yasa kuke tsoron mutuwa saboda kun ƙawata duniyarku, kun gina duniyarku, sai kuka ɓata lahiranku, sai kuma yanzu kuke jin tsoron ku bar inda kuka gyara kuka ƙawata ku koma inda kuka ɓata. Magana tana da girma ko? Ya ce wannan shine babban dalili. Sarkin bai ƙyale shi ba, sai yake ce masa ya Aba Hazim, na ji wannan, fa kaifa haluna inda Allah, to yaya makomarmu za ta kasance a gaban Allah? Faƙala Abu Hazim, a'rid nafsaka ala kitabillah. Ya ce ka bijirar da kanka ga littafin Allah, za ka fahimci makomarka. Ya ce fa'aina ajiduhu ya Aba Hazim, to a wace aya ko a wace sura zan gane wannan? Sai Abu Hazim ya ce mishi fi qaulihi ta'ala, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Ya ce da ka duba wannan ayar, abin da Allah ya ce, ya ce nagartattun bayi inda suka ji tsoron Allah suna cikin ni'ima mai dawwama. Fajiran bayi waɗanda suka bijire wa Allah suka yi fajirci, su kuma suna cikin wuta. Ya ce shi ne kawai. Ya ce lallai abin yana da girma. Sarkin bai ƙyale shi ba, ya ce fa'aina rahmatallah. Ya ce to ina kuma rahamar Allah da ya ce zai yi wa mutane? Ya ce Abu Hazim, faƙala Abu Hazim, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ya ce ai rahamar Allah tana kusa gab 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 ga duk wani wanda yake kyautatawa. Kyautata alakarka da Ubangiji, ka kyautata alakarka da bayinsa, ka kyautata alakarka, ka zauna lafiya, to rahamar Allah tana kusa da kai. Bai ƙyale shi ba. Faƙala Suleiman bin Abdulmalik, kaifa aradana yakunu Gadan amama Allah. To ya kuma za a bujiro da mu, ya yadda Allah zai bujiro da mu a ranar alkiyama mu fuskanto shi, ya yanayin tarbar za ta kasance? Faƙala Abu Hazim ce: ammal muhsin fakal ghaibi fi safarin yakdumu ala ahlihi fayastaqbiluhu al ahl bi farhin wa surur. Yace wa ammal musi'u fakal abdil abiqu yakdumu ala maula. Yace yadda Allah zai tarbe mu a ranar alkiyama, yace mutumin da yake mai kyautatawa ne, mutumin kirki, to yadda Allah zai fuskance shi a ranar alkiyama kamar matafiyi ne. Ai ina ji na buga wannan misalin last time, cewa mutum ne ya tafiya sai ya bar iyalansa, maybe amarya ce 'yar shekara 18, 19, 'yar bana bakwai, suna tsakiyar honeymoon. Ba a gama honeymoon ba sai ya tafiya, ya tafi, maybe wata ɗaya kawai suka yi da aure, sai ya tafi ya ƙyale ta. Kaga ya je can ya gama shugulgularsa yake dawa, ya maybe ya yi wata 2 a waje. Ya kake tunanin yadda za ta tarbe shi lokacin da zai dawo? To ya ce haka mutumin kirki yake samun tarba a gaban Allah lokacin da aka zo a kiyama. To Allah zai tarbe shi kwatankwacin yadda irin wannan misalin ya kasance. Da kaga iyalansa ai za su farin ciki da ganin shi, za su ji daɗin ganinsa. To haka mutumin kirki yake a gaban Allah. Abu Hazim ne yake gaya wa sarkin nan, kar ku manta. Sai ce amma wanda yake ba mutumin kirki ba, jama'a mu ta roƙon Allah ya sa mu zamto mutanen kirki. Allah ka sa mu zamto mutanen kirki. Sai muna haɗawa da addu'a. Duniya ce yanzu ta zama wata iri. Allah, kana gidanka ma haka musiba, barna da fasadi zai iske ka har gida, har kan gadonka. To yanzu wannan waya ba musiba ba ce jama'a. Wani lokaci kai baka yi niyan ganin wani abu wanda zai bata maka imani ga wani, amma kawai kana ƙoƙarin buɗe wani shafi kawai sai ka ga wani abu an bujiro maka da shi, dan kawai wai dole sai ka yi zunubi. To shi yasa dole sai mun haɗa da addu'a, muna ta roƙon Allah ya ƙara mana hasken imani. Ya ce mutumin da yake mutumin da ba na kirki ba, idan ya tashi zuwa a ranar alkiyama, misalinsa a gaban Allah shine kamar bawa mai laifi wanda ya yi wa mai jibintar al'amarinsa laifi. Bawa ai misali ka ce a ƙarƙashin sarki yake ko? To sai ya zamto bawa ne mai laifi, ya yi wa sarki laifi, kuma laifin nan yana da girma, kuma sarkin nan yana jiran ya zo don abin ya taɓa shi. Shi kuma bawar ya san cewa sarki ya san laifin da yi, kuma ya san cewa in ya zo gabansa akwai dai abin da zai biyo baya. Ya ce to haka mutumin da yake ba na kirki ba, haka zai riƙa ji a ransa gamuwarsa da Allah. A ina ji na karanto mana wani hadisi: man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa, wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa. Duk wanda yake jin a ransa yana sha'awar gamuwa da Allah saboda aikinsa na ƙwarai, kuma haka ya kamata mumini kullum ya kasance, kana kyautatawa Allah zato, kana jin cewa insha Allahu ta'ala kai musulmi ne, kai mumini ne, kana iya kokarinka, to kana shaukin haɗuwa da Allah don kana ji a ranka cewa Allah zai maka sakayya mai kyau. Barin mana wani albishir kafin mu je kan wancan gabar. Mu wannan al'ummar da muka zo baya-baya, don kar a gama tsorata gaba ɗaya da maganar mutuwa, mutuwa, mutuwa ba wanda yake son jinta, amma ya zama dole sai mun tunatar da junanmu akan mutuwa. Albishir ɗin da muke da shi, su sahabbai su ne almajiran farko Na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun samu wannan daraja, kusanci da ma'aiki da ganinsa da kuma duk wani abu na nassoshi a gabansu ake saukewa. Da haka sai ya zama sun fi mu samun daraja da martaba da matsayi. To amma mu ta ɓangarenmu, a side ɗinmu, sai muka samu wata falala da muke sa rahamar Allah ta taɓa mu akan wannan falala. Shine mu ba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Karantar da mu aka yi cewa annabin nan shine annabinmu da aka turo mana, sai muka amanna bihi, muka yi imani da shi ba tare da mun gan shi ba. Muna ƙaunarsa sama da kowa ba tare da mun gan shi ba. Muna iya ƙoƙarinmu kar mu saba masa ba tare da mun gan shi ba. Su ko a zamaninsu an samu waɗanda suka bijirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne kafirai. Sun gan shi ɗin kuma sun ji maganarsa kuma sun ga siffofinsa, amma tare da haka ba su yi imani ba. Mu ko muna sa Allah subhanahu wa ta'ala, muna sa ran rahamar Allah ta taɓa mu ko saboda wannan gabar. Alal aƙalla mu ma ɗan samu ɗan karsashin zuwa lahira ko saboda wannan ɓangaren ko? Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. To kaga abinda Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana shine ko da yaushe mu zauna da shiri, saboda ita mutuwa, almautu ya'ti baghta wal qabru sundukul amal. Mutuwa idan ta tashi zuwa ba ta yin sallama, ba ta yin sallama. Don haka idan mai jiran mutuwa, kamar yadda muka riga muka ambata, in dai mutuwar kake jira, to ya kamata aikinka ya riƙa yin kyau, aikinka ya riƙa yin kyau. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akthiru min zikri hadhimil lazzat. Ku yawaita tuna wani abu wanda yake katse jin daɗin rayuwa, ita ce mutuwa. Wallahi inda muna tunanin mutuwa, 'yan uwa, to ayyukanmu za su gyaru. Amma muna mantawa da mutuwa, muna mantawa da mutuwa. Wata rana wani mutum ya zo ya samu Sayyidina Ali, Amiral Muminin. Abin da ya kawo shi gaban Sayyidina Ali, ya ce ishtara baitan, ya ce inni kad ishtaraitu baitan ya Ali, wa arju ya amiral mu'minin, ya ce wa arju an taktuba li aqda shira'iha. Yana farin ciki ya sayi gida, sai zo gaban Sayyidina Ali yake cewa na sayi gida, ina son ka taimaka ka rubuta mani yarjejeniya wanda zai shiga tsakanina da wanda na sayi gida a hannunsa ko? Sayyidina Ali yana kallon fuskar mutumin nan sai ga alamar son duniya tare da shi. Sai Sayyidina Ali yake so ya tuna masa lahira. Fahamidallah wa athna alaihi thumma qala amma ba'd. Sayyidina Ali ya ce masha Allah, sai yi wa Allah godiya, ya yaba wa Ubangiji, sai ya ce amma ba'd. Ya ce faqad ishtara mayyitun min mayyitin daran fi baladil muznibin wa laha arba'atu hudud. الحد الأول ينتهي إلى الموت، والحد الثاني ينتهي إلى القبر، والحد الثالث ينتهي إلى الحساب، والحد الرابع ينتهي إما إلى الجنة وإما إلى النار. Sayyidina Ali ya ce to bayan haka Matacce ya sayi gida a hannun wani matacce a garin masu saɓo. Yana da iyakoki guda huɗu. Iyakar farko zai kai shi ga mutuwa, iyaka ta biyu za ta kai shi ga kabari, iyaka ta uku za ta kai shi ga hisabi, iyaka ta huɗu za ta kai shi ko dai ya shiga aljanna ko dai ya shiga wuta. Kai da ka sayi gida za ka zauna ka baje ka ji daɗi, ana karanto maka maganar kabari, hisabi, ko aljanna ko wuta. Ai kaga wannan an fitar da duniyar a cikin ranka. Mutumin nan buɗan baki shi ya ce, ya amiral mu'minin, me ya zafi? Inni ushhidu Allah anni qad tasaddaqtu bi hadha ad-dar li abna'i sabi. Yace, ya amiral mu'minin, ba abin da ya zafi, wallahi ina shaidantar da Allah na ba da wannan gidan sadaka ga bayin Allah waɗanda suke masu tafarki, na ba da shi sadaka ya zama wakafi, ni ba zan zauna a ciki ba. Sai Sayyidina Ali ya yi wasu kasida yake cewa, annafsu annafsu tabki ala duniya wa qad alimat anna sa'adata fiha tarku ma fiha, la darun lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha, in banaha bi khairin taba maskanu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Yace rai tana ta kuka akan duniya, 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 tana ta san duniya, tana ta haka Allah ya zarge mu a Qur'ani ko, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya ala al-akhirah, kuna ta fifita rayuwar duniya akan lahira, kuna ta fifita rayuwar duniya. To rai tana ta kuka, wai duniyar take so, tana ta san duniya. Sai na Ali yake cewa, kuma ran nan fa ta sani yadda ta zo duniyan nan haka za ta fita ta bar duk abin da ta iske a duniyan nan, kuma shine zaman lafiyansa ya bar abin da ya iske a duniyar, ya batta, kar ya damu da ita. An gane da kyau? Ya nemi ɗan abin da guzurin da zai samu kawai ya raka shi lahira, amma ya zo ya kinkimi duniya ya ce ita ce a gaba, to akwai matsala. Ina ya ce babu wani gida fa wanda kake da shi bayan mutuwa wanda zai zama mai maka matsuguni, sai fa gidan da ka gina kafin mutuwa shine fa za ka iske. Babu wani gida bayan mutuwa sai gidan da kai ka gina da hannunka kafin mutuwa. Ya ce in ka gina gidan da za ka zauna kafin mutuwa, ka gina shi da ayyukan alkhairi, to haka za ka iske gidanka ginanne mai kyau mai daɗin zama. Amma in kuma ka gina gidan da sharri, ya ce to fa haka za ka je ka iske gidan ba shi da daɗin zama. Yanzu ƙaramin misali a duniyance, yan uwa, in mutum ya tashi Allah ya hore mushi dukiya, ba zuwa yake kafci wannan 100 by 200 ba ko 300 by 300, saboda me? Yana son ya gina isasshen gida da iyalansa, ya sa kowa ya walwala, iyalansa su walwala, yara su walwala. Wani ma ya hawa uku, haɗa musu AC duk ko ina da ka shigo kana jin daɗi kamar wata ƙarama. Wanda yake yawo ƙasashen Laraba zai fi sanin wannan. Je ku ga yadda ake dankara gida, musamman sarakuna. Inda kana shiga wato wannan ɗinsu, palace palace ɗinsu, wallahi sai ka ce ko a duniya kake ko kuma a ina kake.
Ina nan ana gida ne? Ai ba a gida ana jama'a. Ana dai ƙoƙari, ana gigarawa. Gigarawa ake. Aka je ka ga inda ake gida. To mutumin da Allah ya bashi irin wannan, ka iya gyara wa kanka rayuwar da takaitacciya ce, ba ta da tsawo. Ka gyara ma kanka wannan jin. Me yasa ba za ka yi providing the same wa'annan abubuwan ba gidanka na lahira? Kana bukatan AC a gidanka na lahira, kana bukatan hurul in a gidanka na lahira, kana bukatan abubuwa green carpet da su waye da ka dora a gidanka a duniya. To me wani aiki ne ka sani zai gadar maka wannan? Ai dole kana buƙata. Shi yasa wancan yake cewa allailu mahma tala fala budda min tulu'il fajri, wal umru mahma tala fala budda min dukhulil qabri. Duk yadda dare yayi tsawo sai an kai alfijir, sai alfijir ya fito. Haka Allah ya tsara. Duk yadda rai rayuwa ta yi tsawo, dole watan wata rana rayuwa za ta ƙare. Sai ke cewa tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Tazawwad min at-taqwa, kai guziri, guzirin tsoron Allah, saboda baka sani ba idan daren nan ya raba, shin za ka iya kaiwa alfijir ɗin ka waye gari? Mutum nawa muka sani, musamman wa'annan kwanakin jama'a, wallahi wata irin mutuwa ake. Ba muna kawo dattawan mu mutuwa muna ganin su ne kan layi ba, to yanzu abin ya dawo kan har matasa. Matasa yanzu mutuwa kamar ka ce wallahi wani ma sai ya zo ya ce ya kasa, ya ce malam wallahi ana ɗauka fa. Na ce kai ma kai ɗin za a ɗauka wata rana. Ya ce wallahi ɗauka ake malam, ana ta ɗauka. Na ce a to ai kai ma ka zauna da shiri, to za a ɗauke ka. Wallahi mautul fuji'a to ita take faruwa kwanakin. Mutum zai kwanta bacci, kun yi sallama da shi lafiya lau, sai dai ka ji ana gayyata ka jana'izarsa. To kai waye baka amincin cewa kai cewa za ka kai wani lokaci? Shi yasa mawakin yake cewa tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Kam min fata amsa wa asbaha dhahika wa kan nusijat akfanu wa huwa la yadri. Mutum ya waye gari na cikin farin ciki, saura awa 3 ya mutu, bai sani ba. An riga an yi likafaninsa an ajiye, jira ake kawai ya mutu. Saura awa 3 kuna ta bishasha da shi. Wa huwa la yadri, bai sani ba. Yace kam min sigarin yurtaja tulu umrihim wa qad udkhilat ajsamuhum zulmatal qabri. Yara nawa ne ake fatan su girma su zama shugabanni, su zama wani abu, amma tintini Allah ya riga ya ma an riga an karɓe wannan ɗinsu, an shigar da gangunan jikinsu cikin kabari. Akwai wanda yake son ɗansa ya mutu ne? Babu wanda yake son ɗansa ya mutu, saboda so yake ɗan ya taso shi ma ya zama wani abu, ko ya ci gaba da yi masa addu'a, ko ya ci gaba da harkokinsa. Ya ce wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum lailatal qadri. Mutum nawa ne ka sani amare ne ga sunan sun yi aure, sabon aure. Wallahi kwanan baya da amarya da ango, ranar da aka ɗaura aure suna mota ɗaya suka je suka yi accident suka mutu. Mutum nawa ne wa'annan ka sani? Duniya ba tabbas. Ya ce wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Mutum nawa ne ka sani lafiyayye wanda yake maji ƙarfi, ya faɗi kawai ya kwanta ya mutu, ya fi ka ƙarfi ma ya kwanta ya mutu.
Wanda kuma ake tunanin mara lafiya ne, ana kawo mashi mutuwa kusa, shi kuma Allah sai ya ƙyale shi, bai kashe shi ba. Mutum nawa ne ka sani wannan? Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kan rayuwar duniyan nan ta ruɗe mu, mu tsunduma ciki, mu kasa neman lahira. Saboda ita lahira a duniyan nan ake nemanta. As-salatu yawmal qiyama la tanfa. Ranar da za a je kiyama ka ce lokacin za ka je ka yi alwala ka kabbarta sallah, kai ga ka sarki neman lada, ai mala'iku sai sun daki kwankwason ka, saboda a kiyama ana sallah ne? Ai sallah a duniya ake yi. An gane da kyau? To don haka a duniya ake neman lahira jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wata ishara, yake cewa kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwan nan da ba mu son ji muna gudunta, Allah ya ce sai ta iske mu, sai mun yi gamo da ita. Amma abin da ya ce da mu zai faru shine turadduna ila alimil ghaibi wa shahada. Idan aka fisgiran makomar zuwa ga wanda ya san cikinka da wajenka za a kai wannan ran. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ba yanzu kana ɓoyewa gaban halittun Allah ba, shi kuma Allah ana ɓoye masa ne? Ba ɓoye masa. To shi zai baka labari abin da kai kake yi da na ɓoyen da na filin. Akwai sauran ƙarya? Babu sauran ƙarya. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, ba dai gudun mutuwa ba ne mutum zai ba za a ce kai tsaye gudun mutuwa ba, amma mutum zai gina gida bene, ya sa masu gadi, ya sa karnuka, ya sa escort duk inda zai je. Menene wannan? Eh? To duk benen da ka hau, duk mai gadin da ka sa, duk karnukan da ka sa, yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mutuwan nan za ta zo ta ɗauke ka ba tare da wa'annan ma sun san an yi ba. Sai dai a waye gari ana sanar da su kawai mutuwa, mutuwa, mutuwa. Very recent wata mutuwa da ta taɓa mutanen Najeriya, musamman kuma 'yan Adamawa, shine mutuwan Wali. Allah ji kansa da gafara. Mutum ne ya gama harkokinsa na duniya, ya dawo zai huta. An yi send forth, an yi wane ne, an yi organizing a villa, ya gana da Buhari. A wannan daren fa ya je ya zauna, ɗaya daga cikin mukarrabansa yake gaya mana, yake cewa wallahi malam, abin da zai baka mamaki, zaman da ya akan kujera before wannan incident ɗin ya faru, sunaye ne wani kamar PNsa yake ɗauka na wa'anda za a baiwa ragunan layya. Wane sa sunan shi, wane sa sunan shi. Wa'anda aka jima ba a haɗu ba ake ta kira a waya, a ina za ku yi sallah bana? Ya ce a'a, mu wasu suna Kano. Ya ce a Kano za mu yi sallah. Wasu suna Yola, a Yola za mu yi sallah. Wasu suna kaza. Ya ce to ko da ranar sallah ne dai ko bayan sallah mu haɗu, amma dai kowa ga ragon shi, kowa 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 ana ta ba da suna, ana list. A wannan ne fa iyalansa ta sauka za ta yi ko menene, kafin ta hawo sama an ɗauke ran. Ya faɗi, an tafi ana rushing, ina rai ya yi hali.
Wani irin tsaro ne wannan bawan Allah bai samu ba? Turawa ne ke taransa a airport. Almautu ya te bakta wal qabr sundukul amal. Allah ka samu yi kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi yake cewa idza mata al-insan yatba'uhu thalathatun, yatba'uhu maluhu wa ahluhu wa amaluhu, fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid, fayabqa ma'ahu amaluhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya faɗi ya rasu, abubuwa guda uku ne za su bi shi. Abu na farko, iyalansa za su mashi rakiya. Abu na biyu, dukiyarsa, da dukiyar maybe mota ko wani abu za a raka shi. Abu na uku, aikinsa. Sai annabi ya ce abubuwa guda biyu su kan za su dawo, ba da su za a binne shi ba. Abinda zai dawo shine me? Dukiyarsa da iyalansa. Abinda zai saura shine me? Aikinsa. Fa amalu. To aikin nan fa, duk wanda ka gan shi a cikin kabari, duk wanda ka gan shi ba komai a cikin kabarin nan, duk wani abu da ka gani a kabari kai ka zo da abinka daga duniya. Ba komai ƙasar Allah, ba komai a ciki. In ka ga wani abu a cikin kabarin nan, kai ka zo da shi abinka daga duniya. In alkhairi ka zo da shi, za ka gan shi a kabarin nan, kai ka zo da abinka. In sharri ka zo da shi, za ka gan shi a cikin kabarin, kai ka zo da abinka, ba wanda zai jefa maka. Shi yasa mun faɗa wancan topic ɗinmu na al-ikhlas, muka ce tazakkar annaka satakunu bi mufradika fil qabri yawman ma. Ka riƙa tunanin cewa watan wata rana za ka tsinci kanka a cikin kabari. Idan ka tsinci kanka a cikin kabari, to a nan ne za a fara baje aikinka na lahira. A nan ne za a karɓi an sashi ɗinka wanda aka baka tun a duniya. An gane, aka ce ka je ka cika, kai ta karatu, ga part of area of concentration duk an baka. To a nan ne za a yi submitting me ka zo da shi, man rabbuka. Mala'ikun nan kuma da za su sauko ba irin halitta irin namu ba ne. Su mala'ikun Allah, yanzu ka gama zama a cikin bani Adama. Bani Adama kana da dangi a ciki, dangin uwa, dangin uba. Wani ma in ya ga ana bugunka akan titi zai iya kawo maka agaji, sai don Allah ku taimaka ku yafe masa, ku ƙyale shi. Ko? To su kuma mala'iku ai ba dangin iyayenmu ba ne su, ba su hada dangantaka da mu ba. Kuma su kuma mala'iku la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba sa sabon Allah, su umarni suke bi na Ubangiji. Kaga kenan kai yanzu fa ka fada hannun tsarkakakkun mutane ne. Su mala'iku tsarkakakku ne, yanzu an kawo ka hannun tsarkakakkun mutane. Me kake tunanin kai in babu tsarki tare da kai? An gane da kyau? Me kake tunani? To, don haka dole mu nemi lahira a duniya. Akwai wata kissa a gurguje kafin mu je husnul khatima. Akwai abubuwa da suke da alaka da kyakkyawan ƙarshe, su na so in haska mana. Amma wata kissa da ta ɗan yi tasiri, yana da kyau in ɗan bujiro da ita. In ya so husnul khatima, na ka ɗaga mu lokacin ya kusa yi. Husnul khatima ko da a gurguje ma bujiro da shi. Wannan kissar ba wai abu ba ne wanda bai faru ba, waƙi'iyan ya faru a ƙasar Saudiya.
An samu wani mai kuɗin gaske wanda ya rasu ya bar dukiya mai yawa. Kuma da ya rasu ya bar dukiya mai yawa, sai aka nemi magadansa, babu ko guda ɗaya. Iyalansa babu, ‘ya'yansa babu, ‘yan uwa babu, dangi na nesa duka babu. Sai alkali suka ajiye dukiyar a kotu, aka ci gaba da bincike. Da yake ƙasa ce wacce ta ɗan ci gaba, ana da rekod, aka yi ta bibiya, aka yi ta bibiya, har aka gano wasu dattawa mutum uku. Mutum uku ɗin nan su ne kaɗai za su iya gadon mutumin nan. Sai aka gaya musu, aka kirawo su, aka ce da su, ku zo, alkali yana neman ku. Sai suka ce laifin me suka yi? Ka ce a'a, kun san wane? Ce wane, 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 eh to mun jima ba mu da labarinsa. Ka ce to ai ya rasu. Ko irin tasirin nan ka ji cewa to dan uwanka na jini ya rasu babu. Ka ce to Allah ji kansa, to me ake neman mu kuma akai? Ya ce a'a, ku zo, ku zo, ku zo, alkali na buƙatar ku. Alkali suka je gaban kotu, ce laifi yayi ne ake neman mu akai? Aka ce a'a, mutuwa yayi, ya bar dukiya kuma dukiyar tana da yawa, ku kaɗai ne za ku iya gadon wannan dukiya. Alkali ya ce da su, kowa a cikin ku zai samu miliyan 114 na riyal. Miliyan 114 na riyal kuɗi ne mai yawa. Kalla ana maganan maybe miliyan 30 na dola, 30 million US dollar in ka lissafa a yanzu ma, musamman da abubuwa suka haura. To kowa zai samu miliyan 114 a cikinku. Wasu har sun fara sumbatu saboda ba su taɓa jin kuɗin ba, kuma an ce nasu ne. Shikenan sai aka ce to za a ba ku cek, don ba za a ba su kuɗi cash wani ya haukace ba. Aka ce za a ba ku cek, sai ku je ku riƙa cira a hankali. Sai dai kotu tana neman alfarma. Wannan bawan Allah mun duba cikin wasiyarsa ba mu samu yayi wasiyar komi ba. Kotu ce yanzu take nema mushi alfarma. Kowa a cikin ku ya ba da miliyan guda guda kawai na riyal. Kaga kowa zai samu me? Miliyan 113 kawai, miliyan guda guda na riyal, sai a gina mushi masallaci ko a gina mushi makaranta da Qur'ani. Wallahi ɗaya da ya buɗi baki ya ce, ab, ni fa ba suka sun mun yawa, in je in biya ba suka da su. Ɗayan ya ce yara dama sun jima a gida, an koro su ba kuɗin makaranta. Shi ya ɗauka kuɗin na cefane ne. Shi ne matsalar wani lokaci mutum bai san kuɗi ba. Sun ɗauka kuɗin kaɗan ne. Mutum na uku shi ya yi magana wacce ta fita da hankali. Ya ce allazi ma nafa'a nafsuhu wa hal nahnu nanfa'uhu. Yanzu mutumin da bai amfanar da kansa ba, mu ne za mu amfanar da shi? Kaga hannunka mai sanda ake wa wanda duk yake da hankali yake raye. Abin da ya kamata ka yi wa kanka, wallahi kana raye ka yi shi, don zamanin ya canza. ‘Ya'ya masu tarbiyya kaɗan ne. Ya kai wasiyar ma tukunna a aiwatar da shi, ballantana kuma babu wasiya. To shi yasa duk wanda yake son ya yi wani aikin alkhairi na neman lahirarsa, to wallahi ya yi shi tun yana da ransa kuma yana da iko. Amma in ya kuskura mutuwa ta cin masa, to fa sai abin da ya gani, sai abin da ya gani. To wannan yana da alaka da abin da muke magana akai, shi yasa na kawo mana. A gurguje ko minti 2 a kalla, husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe, yana da alamomi ga wanda Allah ya datar da shi. Dama guda biyu ne, akwai alamomi, akwai kuma asbab, sabuba da suke gadar da mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe ɗin. To alamar husnul khatima, idan aka ce kyakkyawan ƙarshe yana da alamomi, alama ta farko shine Allah ya datar da kai lokacin mutuwa ka iya faɗan kalmatu shahada, la ilaha illallah. Shi yasa ake son duk wanda yake jinyar mara lafiya, idan ka ga yanayin jikin ya yi tsanani, ana son ka maimaita mashi wannan kalma ta tauhidi, la ilaha illallah, da ƙarfi yadda zai riƙa ji. Ce ka maimaita tare da ni, la ilaha illallah, la ilaha, kana ta maimaita masa. To in Allah ya taimake shi sai ya fike. Wannan yana daga cikin alamar kyakkyawan ƙarshe.
Alama ta biyu shine mutumin da Allah ya taimake shi ya mutu a fagen jihadi. Wannan husnul khatima ce, kyakkyawan ƙarshe ne. Alama ta uku, mutumin da ya rasu daren Juma'a ko ainihin ranar Juma'a, shi ma yana da alama ya samu kyakkyawan ƙarshe. Alama ta gaba shine mutumin da ya rasu da gumin goshi, zufan goshi ko gumi ya keto mashi a goshi, shi ma alama ce ta cikawa. Macen da ta zo haihuwa ta rasa ranta, shi ma alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. An gane da kyau. Man kutila duna malihi, man kutila duna nafsi, man kutila duna ahlihi fa huwa shahid. Wanda yake neman kare dukiyarsa aka kashe shi, shi ma ya kyakkyawan ƙarshe. Wanda yake kare iyalansa aka kashe shi ma ya kyakkyawan ƙarshe. Wanda yake ƙoƙarin kare kansa aka kashe shi, shi ma ya kyakkyawan ƙarshe. Haka kuma wanda gini ya faɗa akan shi, ko kuma wuta ta ƙone shi yana musulmi, ko kuma ruwa ya cinye shi yana musulmi, duk wannan alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Sannan kuma bugu da ƙari, mutuwar ta cin maka akan wani aikin alkhairi, kana tasbihinka ko kana ruku'unka ko kana sujadarka, an gane da ke, ko kana karatun Alkur'ani, wannan alama ce duka ta kyakkyawan ƙarshe. Me ke gadar da mutum ya kyakkyawan ƙarshe? Shine yin abu saboda Allah. Duk lokacin da ka tashi, yi ƙoƙari, duk iya ƙoƙarinka ka yi abu saboda Allah. Mun yi wannan bayanin a baya. Abu na biyu shine ƙoƙarin sauke duk abin da Allah ya ɗora maka na wajibi. Yi ƙoƙari ka ga cewa ka iya ƙoƙarin sallah a jam'i da Allah ya wajabta mana, yi ƙoƙari. Sada zumunci, yi ƙoƙari. An gane da kyau. Duk wani abu da ka sani wajibi ne, yi ƙoƙari ka sauke shi. Yana gadar da sababi ne na samun kyakkyawan ƙarshe. An gane da kyau. Sa'annan kyautatawa Allah zato, shi ma sababi ne na samun kyakkyawan ƙarshe. Nisantar dukkanin kaba'irai, duk abin da ka sani kaba'iri ne, shirka, tsafi, sihiri, duk waɗannan abubuwan duka nisance su, kashe rai, duka ka nisance su, shi ma yana gadar da kyakkyawan ƙarshe. An gane da kyau. Daina zaluntar bayi, kar ka yadda kai ka bari a zalunce ka yafi da kai ka zalunci wani. Gara kai a zalunce ka wani ya zo da hakkinka na zalunci akan kai ka zo da hakkin wani. Don a ranar alkiyama wani zai runguma abubuwa da yawa ya zo da su. To nesanta kanka daga zaluntar bayi shi ma yana kawo mutum ya kyakkyawan ƙarshe. Lokaci ya riga ya tuntuni, kar in tsawaita, abubuwan faɗa suna da yawa. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka faɗa na kuskure, Ubangiji Ta'ala ya gafarta mana. Ya Allah, bukatunmu na alkhairi, ya Allah ka biya mana su. Ya Allah, bukatunmu na sharri, ya Allah ka raba mu da su. Ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa 'yan uwan musulmi baki ɗaya. Marasa lafiyarmu da suke fama da jinya asibitoci da gidaje, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu. Ya Allah ka sa aljanna ta zama makomar iyayenmu. Ya Allah ka sa aljanna ta zama makomar 'yan uwan musulmi baki ɗaya. Zan dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.